إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau 9 ko 10 ga watan musulunci? Yau 10 ga watan Safar, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1444, 9 ga wata, wanda ya daidai da 6 ga watan 9 shekara ta 2022, wanda kowane sati daidai wannan lokacin muna gabatar da karatunmu na littafin Ɗariƙus Salihin ila Rabbil Alamin na shehin malami Wahid Abdulsalam Bali a wannan masallacin na UA Technical a Rijiyar da About a cikin garinmu na Sokoto. Amma yau kamar yadda kuke gani, Allah maɗaukakin sarki cikin iyawarsa ya albarkace mu da samun ziyarar, sai in ce malamanmu ga baki ɗaya. Babban malaminmu kuma babana, kamar da kusa yana faɗi, a Sheikh Muhammad Bello Ali ya buga shi, muna tare da shi a cikin masallaci. Ga malam ya taso tun daga garin Kaduna da niyya ya zarci wannan majalisi namu na karatu, ba dan komi ba dan ya sanya mu wannan majalisin albarka. Kamar yadda kuka sani, wannan majalisi na malam ne, muna tare da shi a duk lokacin da ina karatu. Idan na samu kurakurai, yana cikin masu kira na kuma su yi mini gyara. Yau gashi Allah tabaraka wa ta'ala a Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna a masallacin UA Technical. Ina roƙon Allah yawa malam jagora ga abin da malam zai faɗa. Abin da malam zai faɗi, Allah sai ya zama mana albarka, ya zama mana alkhairi a cikin rayuwarmu ta duniyar mu da ta lahirar mu. Akramakallahu, bismillah.
الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب، الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، القائل وقوله الحق: كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 10 ga wata, hijira ta babba ɗan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad. 9 ne ko? To yau 9 ga wata, amma a lissafin kalanda 10 ga wata, an yi saɓani kenan. To wanda ya yi daidai da a 6 ga watan 9 shekara 2022, a wannan masallaci, kamar yadda kuka ji ɗan uwa Malam Abubakar Malami ya faɗa, ƙarƙashin wannan mu'assasa mai wannan suna, a mu'assasa ta Bilal bin Rabah, wanda Allah ya kawo mu. Wannan ita ce rana ta farko da muka kawo mu wannan majalisi, wato ziyara. Kamar yadda wanda suke biye da mu a majalisin Sheikh Malam Bello ya buɗa, zaman tattauna abin da yake da alaƙa da aƙida, kuma muka ce wajibi ne malamai su koma zuwa ga asasi na farko, shine abin da ya shafi aƙida. Su da idan ka zo kana magana akan abin da ya shafi lamarin aƙida, wani ya ɗauka cewa sunan ƙungiyoyi a ko yana da tasiri akan aƙida. Ba shi bane abin da yake da tasiri. A'a, abin da masu shi suka ƙudirce suke bauta ma Allah da shi, shi yake da tasiri. Idan an ce aƙida a yare na Larabci, asali akan ce aqada ya aqidu da kuma ya aqadu Aqadan wa uqdatan. Wannan kalma daga al'aqadu ne wa tawthiq wal ihkam wal rabt bi quwwatin. Da haka malamai suka ce akwai kulli na ma'ana, akwai kuma kulli hissi. Idan aka kamo igiya daga nan zuwa nan ana kallanta, aka kama bakinsu aka haɗa, wannan kulli ne hissi don mutane sun ga abin da aka kulla. Amma in aka ce an kulla abu, mutane ba su ga abin da kuma ido aka ce an kulla ba, wannan kulli ne na ma'ana, ba kulli ba ne hissi. Abin da ɗan adam yake ƙudircewa a zuciyarsa, wannan kulli ne hissi ko na ma'ana, ba kulli ba ne hissi. Shi yasa za a je ɗaurin aure sai a ce an ɗaura aure, an ƙulla aure ko. Wannan wani irin kulli ne? Kulli ne na ma'ana, dan sanda aka je ɗaurin auren kowa bai ga wata igiya da aka jawo daga nan ba gir, aka jawo igiya nan gir, sannan aka ɗaura wani abu. Ba abin da aka ga an jawo an ɗaura, wannan kulli ne na ma'ana. To shi yasa za mu ga hatta wajen ɗaurin auren Allah sai ya ce wala ta'azimu uqdatan nikahi hatta yablugha alkitabu ajala wa alamu anna Allah ya'lamu ma fi anfusikum fahdharuhu wa alamu anna Allah ghafurur rahim. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa in tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtum lahunna farida fa nisfu ma faradtum illa an ya'funa aw ya'fu alladhi bi yadihi uqdatan nikahi. Sannan Allah ya ce wa likullin ja'alna mawaliya mimma taraka alwalidani wal aqrabuna والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان. Abinda zuciyarka ta kudirce ta kulla rantsuwa akan shi, akan shi Allah zai kama ka. Annabi Musa ya ce qala rabbi shrah li sadri wa yassir li wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Sannan Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud. To wannan da kuma wa min sharrin nafasati fil uqad. Wannan shine malaman musulunci sun ce idan an ce aqida shine ma yanqidu alaihi qalbul mar'i, abinda zuciyar dan adam take kudircewa akan shi, wa yajzimu bihi, sannan kuma kake yanki akan wannan abu, bi haisu la yatatarraqu ilaihi shakku, ta yadda kokwanto bai bujiro maka. Yanzu mu mun yadda cewa Allah subhanahu wata'ala yana sama, yadda da bana shakka akan wannan. Daga lokacin da zaka ce Allah yana sama, sai kuma a bujiro da wani abu sai shakka ta shige ka akan wannan abin da kace shine aqidar ka ne, to asali bai zama aqida ba tunda shakka na iya bujiro mai. Wannan shine. Kuma aqida yanzu akan Allah guda uku ce. Akwai aqidar Allah yana ko'ina, akwai aqidar bai ko'ina, akwai aqidar yana sama subhanahu wata'ala da al'arshin shi. To wannan aqidar akwai waɗanda wannan shine abin da suka kudirce a zuciyarsu da shi suke bauta ma Allah. Su a aqidarsu sun yarda Allah yana ko'ina, ko'ina yana nan, ko'ina yana nan. Akwai kuma wanda yake aqidarsu shine Allah bai ko'ina, bai sama, bai ƙasa, bai gabas, bai yamma, bai kudu, bai arewa, bai ko'ina. Akwai kuma wanda yake aqidarsu shine sun yarda din Allah subhanahu wata'ala yana sama. To kowanne mutum ya ɗauka cikin ukun nan zuciyarsa ta aminta da shi, to wannan shi ake ce masa aƙida. Kuma babu mutumin da zaka same shi face yana ɗayan ukun nan, ko dai yana layin Allah yana ko'ina, ko yana layin bai ko'ina, ko yana layin Allah yana ina, yana sama. Dole ɗayan ukun nan ne. To abin da ka sa a zuciyarka kai yadda zaka bauta ma Allah da shi, to wannan shi ake kira aƙida. Yanzu mun yi magana akan sahabbai ɗazu. Mutane nau'i biyu ne, ko dai ka samu akwai wanda yake da itiƙadi sahabbai mutanen kirki ne, idan zuciyarsa ta gamsu ya sa wannan a zuciyarsa da shi zai bauta ma Allah, to wannan aƙida ne. Ko ka samu mutum akasin haka, yana kallon sahabbai mutanen banza ne, munafukai ne, sun zauna da manzon Allah zama na cutarsa, to ba za ka fita daga ɗayan biyun nan ba.
So shi yasa a ce maka wani zai ce maka wai shi babu ruwan shi da aƙida, to wannan yana nuna kwata-kwata bai ma san me yake yi ba. Dole akwai abin da zuciyarka ta gamsu da shi za ta yi. Daga lokacin da kuma kake cewa kai ba wani abu da ka riƙe zuciyarka take da tabbas a kan shi, to kwata-kwata ba ka da aƙida, tun da zuciyarka ba ta da wani abu da ta ƙudirce ta yadda da shi za ta bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. To mu kuma ba mu yadda da wannan ba. Da haka fahiyar imanul jazim shine imani yanke, alladhi yatarattabu alaihi alqawlu ko alqasdu, wanda yake jerantuwa a kansa manufa, wal qawlu wal amalu bi muqtadahu, da aiki da magana da abin da wannan din yake hukunta. Wannan shi ake kira aqida. To ko aqidar ka ta zama tana da kyau ko ta zamanto ba ta da me, ba ta da kyau. Kuma malamai suna cewa aqidar ka ita ce jarinka, ita ce makomarka. Daga lokacin da ka rasa aqida mai kyau, to ka riga kuma ka rasa makoma mai kyau, sai dai yadda hali. Kuma wallahi mutanen duniya nau'i biyu ne, imma wanda yake da aƙida mai kyau ko wanda yake da aƙida fasida, bai fita daga ɗayan biyun nan. Al-imam Tahawi da ya zo cikin littafinsa a cikin, me yasa yake wannan ihun ne? Eh, al-imam Tahawi da ya zo cikin littafinsa na aqidatu tahawiyya, a farko cewa yi: hadha dhikru bayani aqidati ahli sunnati wal jama'a. Wannan shine ambatan aqidar ahli sunnati wal jama'a. Sai ce ala mazhabi fuqaha'ul milla, akan mazhabobi na malaman fiqhun musulunci. Yanzu da Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmadu dan Hanbali ba su saba ba a babi na aqida. Sai kaga mutum a nan ƙasar sai ya ce maka ya yadda da fiqhun Maliki, amma ya saba wa Maliku a aqida. Maliku aqidarsa shine Allah yana ina? Shi kuma ya ce ya yadda da fiqhun Maliku, amma ya saba wa Maliku a aqida, ya ce Allah yana ko ina. Wannan shine abin da ake yi. Da haka sai yake cewa a Abi Hanifa an-Nu'man bin Thabit al-Kufi yayi maganan Abu Hanifa. Al-Imam Abu Hanifa cikin malaman nan na fiqhu da suke da mazahibu guda huɗu, shi ya fara zuwa, dan shi yana ɗabaka na tabi'ai ne, kamar yadda wasu malamai suka ce ya ga ɗaiɗaiku daga cikin sahabban manzon Allah. Sannan sai al-Imam Maliku, sannan sai al-Imam Shafi'i, sannan sai al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wayannan su ne waɗanda mazahib ɗinsu guda huɗu na Ahlus sunna suka watsu a duniya, ake itimadi da su a matsayin manya-manyan malamai ta fuskar fiqh. To sun saba ta gefen abin da ya shafi fahimtar nusus a wajen tadbiqin su a furu'a, amma a wajen aqida waɗannan malaman guda huɗu ba su yi saɓani ba. Sai yake cewa wa Abi Yusuf Yaqub bin Ibrahim al-Ansari wa Abi Abdullahi Muhammad bin al-Hasan al-Shaybani ridwanullahi alaihim ajma'ina. Sai ya ce wa ma ya ataqidu min usulid dini, da abin da suka kudirce na usulid dini, wa yadinuna bihi rabbal alamina, da abin da suke bauta ma Allah subhanahu wata'ala da shi, ubangijin talikai. Wani daga cikin bayan Allah ana ce masa wato Ashek Mulla Umran, da ɗan Shi'a ne. Da ya gane aƙidar Shi'a sai ya tuba, sai ya batta. Yana tuba ya bar aƙidar Shi'a, sai ya ga mutane sun yi masa ta. Kamar yadda akwai ɗaya daga cikin malamai yanzu, Hussein Al-Mu'ayyid, akwai littafin da usul Shi'a al-Mazhab al-Isni a Shari'a da Dr. Nasir ya rubuta, ya ce wani ya kawo masa littafin ne don yi wa littafin raddi, ya karɓi littafin. Ya ce da ya fara karanta littafin, kafin ya kai ƙarshe sai Allah ya ƙaddara cewa littafin shi zai zama sababin shiryarsa. To yanzu yana nan ‘yan Shi'a suna masa ƙarya, kamar yadda Kamalul Haidari marja'i ne babba a Shi'a yanzu, ba barin te ba, da yana ma Ahlus sunna raddi, Da kansa ya ga cewa ba Ahlus Sunna ya kamata wa raddi ba, matsalar da ke cikin gida tasu ta Shi'a ya kamata ya shagaltu da ita wajen naƙadi sama da yi ma Ahlus Sunna raddi. To yanzu da ya dawo yana ma 'yan Shi'a wasu matsaloli raddi a kansu, misali matsalar sahabbai, ya ce ba yadda za a yi sahabban nan su suka ɗauko ƙur'ani zuwa ga al'umma. Ya ce Ahlus Sunna sun gina wata ƙa'ida ta fahimtar addini, ya ce wannan ƙa'idar ka iya gina ce mata sun gina ta da concrete, shine ce wanda suka yi za su fahimci ƙur'ani akan fahimtar magabata. Ya ce suwaye magabatan? Aka ce sahabbai. Sai ya ce to suwaye suka ɗauko ƙur'ani daga annabi zuwa ga al'umma? Suwane ne suke fassara ma al'umma ƙur'ani? Sahabbai. Na sha faɗa a munasabobi da yawa, na ce ba yadda za a yi irin abin da 'yan Shi'a suka yaɗa na afkar, suke cewa wai ƙarƙashin kitaballahi wa itirati ko kitaballahi wa ahli baiti, cewa wajen su kaɗai za a karɓa addini. Wannan maganan ƙarya ne. A'a, abin da yake nunawa gayar hadisin shine Ahlul Baiti a cikinsu akwai malaman da tabbas sun cancanta a karɓa addini a gurinsu, wanda Sayyidina Ali yana cikinsu. Kuma alhamdulillah Ahlus Sunna abin da suka ruwaito na inganci tabbatacciya ya fi abin da 'yan Shi'a suka ruwaito ta wannan fuskar. Duk wanda yake ɗalibin karatu ne ya san wannan. Saboda haka Abdullahi ɗan Abbas yana daga cikin malamai na Ahlul Baiti, kuma Ahlus Sunna suna karɓan addini daga gurin shi. Nana Aisha matar Annabi Muhammad tana cikin Ahlul Baiti, wanda su sun cire sun ce ba sa ciki. Kowane mutum a duniya idan ka zo gidan farko ka ce kana sallama da iyalin shi, wa zai fara fitowa? Matarsa ko? To kowane mutum in ka je gidan matarsa iyalinsa ce, amma annabi ne kaɗai matansa ba ahlul baitin mushi ba ne. Wannan ita ce fahimtar Shi'a. Sai su zo su ɗauko wasu hadisai sai su murɗe su, sai su ce ai ba su suka ce ba, sai su jawo rabin aya ko kwatar aya sai su kafa hujja da shi. Domin ayar inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum rijsa ahlal baiti bata kai ma kwata ba cikin ayan, domin farkon aya shine wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna as-salata wa atina az-zakata wa atina Allah wa rasula. To sai da aka zo nan ne aka ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. To sai su zo nan ƙarƙashin inna ma yuridu Allahu, Allah ya amfani da kalman baitu a siyaƙin nan guda uku. Da ya gama wannan ya ce wa zukurna ma yutla fi buyutikunna. To kalman baitu na farko da ya faɗa ya ce wa qarna fi buyutikunna, gidan wa aka jingina wa gidan? Annabi aka jingina wa gidan ko matan aka jingina wa gidan? Da Allah ya ci su tabbata a ciki, ana nufin gidajen iyayensu ko gidan annabin da suke zaune? Kaga gidan annabin Allah ya idafarsa zuwa ga matan. Na farko tashrifi ne ga matan, ɗaya kenan. Sannan da aka zo aka ce inna ma yuridu Allahu li yuzhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti, wani baitin ake nufi? Wancan baitin na farko da aka ce wa qarna fi buyutikunna. Sannan da aka gama aka ce wa dhakurna ma yutla fi buyutikunna min ayati llahi wal hikma, wani gida ne aka ce su tuna abin da ake karanta musu? Gidan manzon Allah. Da haka malamai suka ce akwai Ahlul Baiti guda uku: akwai Ahlul Baiti na as-sukuna, akwai Ahlul Baiti na wilada, sannan akwai Ahlul Baiti na ainihin wato qaraba. Matan manzon Allah Ahlul Baiti ne na surukuntaka, ‘ya'yansa Ahlul Baiti ne na haihuwa, ‘yan uwansa Ahlul Baiti ne na ƙaraba. Wa'annan to duka Ahlus Sunna sun yarda da wa'annan ɓangarorin guda uku. To su kuma da yake ‘yan ƙungiya ne da suka tashi a cikin Ahlul Baiti, sai suka ɗauki gidan Sayyidina Ali a daidai lokacin da Ahlus Sunna sun yarda da gidan Jafar da Abbas da Aqil, tunda Jafar yayin Sayyidina Ali ne, babansu ɗaya.
Yadda Sayyidina Ali yake ahlul baiti a gurin mu, Jafar ma shi ma mai ahlul baiti ne, haka ma Aqil, haka ma Abbas. Shi yasa ɗansa Abdullahi ɗan Abbas ya cancanta ya zama yana daga cikin ahlul baiti. Idan ka taho gidan Sayyidina Ali, da suka tashi ɗaukar ahlul baiti a ciki, musamman tsari na imamai, sai suka ɗauki mutum biyu, daga al'imamu Hassan sai al'imamu Husaini. Da suka taho sai suka ɗauki mutum nawa? Mutum ɗaya a gidan al'imamu Husaini, a gidan al'imamu Hassan kawai shi suka ɗauka. A cikin tsarin imamai da suka yi guda 12, daga kan Sayyidina Ali, Hassan da al'imamu Husaini, sai babu ɗan Sayyidina Hassan ko ɗaya a ciki. Duka 'ya'yan al'imamu Husaini suka ɗauko suka sa guda tara. Menene hikimar? Hikimar ita ce, lokacin daular Farisa da aka je aka rugurguza ta lokacin Sayyidina Umar, ya ji ya ruguza ta a lokacin. Cikin bayan da aka kamo 'yar sarkinsa Maliki, ana ce masa Yazdijir, da aka zo da ita Madina, lokacin da yawa daga cikin sahabban manzon Allah suna so a basu wannan baiwar saboda kyakkyawa ce. Sai da Umar ya ce ba zai ba kowa wannan baiwar ba, zai ba al'imamu Hussein ita, jikan Annabi Muhammad. Wannan baiwar ita ce ta haifi al'imamu Ali Zainal Abidina. To daga kan al'imamu Ali Zainal Abidina sai suka daɗe, sai suka ce ɗan Hassan bai cancanta ko ɗaya bai zama imami sai dai cikin ‘'ya'yan al'imamu Husaini. Wanda suke bibiye da kuma karanta cikin Usulul Kafi sun ce wai ‘'ya'yan al'imamu Hassan wai suna ma ‘'ya'yan al'imamu Husaini hassada. Ahlul Baiti an ce suna hassada. Wannan yana cikin littattafan 'yan Shi'a. Sannan an ce Nana Fatima tana da wani mushafi, an duba cikin duk ta akwai a littafin kowane mai mulki na duniya an ga sunan shi da sunan baban shi, amma 'ya'yan Hassan ne kaɗai ba a ga sunansu ba cikin waɗanda za su yi mulki. To wannan matsalar akwai ta. To da ya tuba suka yi masa ta, to shine yake faɗa yake cewa in kana tabi'u Ahmadin mutawahhiban fa ana al-muqirru bi annani wahabi. Yace in dai bin Annabi Muhammad shine wahabiyancin a gurin ku yanzu, ba ka ake ba, sai su ce ba wahabi. To me ba wahabi? Ai ba wani mutum ba wahabi in dai ba sunan da makiya suka ɗauka suka ƙirƙira suka sa ba. Abinda da yawan mutane ba su gane ba, wanda suka bibiye ni a baya, na yi magana akwai Abdulwahab Rostom. Shi wannan Abdulwahab Rostom ɗin ya rasu fa, yana da alaƙa da Khawarij tun hijira na da shekara 150 da wani abu. Sannan ga kuma Muhammad bin Abdulwahab, shi kuma an haife shi hijira na da 1000 da wani abu. To wancan shi Abdulwahab ɗin da aka haife shi hijira 100 da wani abu, da yake da alaƙa da aƙidar Khawarij, to an yi shi a farko mabiya goyon bayan shi don yana da alaƙa da aƙidar Ibadiyya, ya yi faɗa da 'yan Shi'a da wasu da dama har da ahlus sunna matan da Khawarij. To mabiyansa na farko su aka fara kira ana ce masa Wahabiyawa. Ina ba ta fahimta. Dama shi sunansa wa Abdul Wahab. To waɗanda ba su san tarihi ba daga baya, shi kuma Muhammad bin Abdul Wahab da ya zo daga baya, wanda inda da adalci wancan tun da sunansa Abdul Wahab, idan an jingina mabiyansa zuwa ga Wahabiya ai ba a laifi, dan dama sunansa ne ko? To shi kuma wannan sunansa Muhammad bin Abdul Wahab. Idan za a yi nisba yanzu zuwa ga ɗan ya kamata a jingina ko zuwa ga baban? Zuwa ga ɗan. Tunda su sunansa Muhammad, mabiyansa idan za a jingina shi zuwa gare su me ya kamata a ce musu? Muhammadawa ko? To sai aka ƙi, sai aka ɗauka aka jingina zuwa ga babansa, su ma sai ake ce musu Wahabiyawa saboda zalunci a babin nisba. To shine malamai suke cewa mu je a babin taslimil jadali, muƙaddara abin da kuka faɗa ma haka ne. Na farko dai kowa ya san Alwahabu suna ne nawa? Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahama innaka antal mai Allah ne Alwahabu.
Kenan duk mutumin da zai kira sunan Wahabiyawa da ma'ana ta izgiri, in bai sani ba, yana iya fita daga musulunci, domin asali suna ne da yake da alaƙa da sunan Allah. Wannan shine abu na ɗaya. Abu na biyu kuma, idan wannan aƙidar da muke kanta ta Ƙur'ani da sunna akan fahimtar mutanen kirkin farko, in dai wato kana nufin da ma'anar Allah mai bayarwa shi ya bamu wannan aƙidar, wannan babu matsala. To shi yasa ya ce in kana tabi'u Ahmadin mutawahhiban, to fa ana al-muqirru bi annani wahabi. In dai bin annabi yanzu shi kuke kira shine wahabiyanci, to duk duniya ta shaida ni ba wahabi ne. Ba shikenan ba? Yanzu menene wahabiyancin? Yanzu a nan garin Sokoto kowa ya san ga hubbarin Shehu nan, gashi an je an yi gini a hubbarin Shehu. Kuma a nan garin Sokoto duk wanda ya karanta littattafan Shehu ya san Shehu kafin ya bar duniya ya faɗa da wannan abin a ilmance, a rubuce. Tsakaninku da Allah, an yi haka ko ba haka ba? To in ka zo ka ce wannan abin da ake a kabari ba daidai ba ne, to sai a sa maka suna, sai a ce ai ba wahabi ne. Jiya na ga wani abu yana zaune da daddare, sai da na yi dariya. A wasu na cewa wai a ko akwai sanarwa ne na gangamin rusa hubbanin Shehu da za a Sakkwata ne, ko menene menene, wani dai abu makamancin wannan. Littattafan suna nan, duk wanda ya karatu ya san cewa a rubuce Shehu Usmanu kafin ya bar duniya koma zuwa ga Allah ya ce wannan abin ba daidai ba ne. Amma kuma gashi ana yi. Kuma me ya janyo wannan? Nisa da karatu da aƙida mai kyau. Shi yasa kakka yaudaru, kai ɗan Shehu Usmanu ne ko jikan Shehu Usmanu ne. Wallahi da ɗan Shehu Usmanu da jikan Shehu Usmanu ba su kai ɗan manzan Allah ko jikan manzan Allah ba. Amma ɗan Annabi Nuhu da ya abu, Allah ya kalle shi ya ce, qala ya Nuhu innahu laysa min ahlika innahu amalun, a wata kira innahu amila ghayra salih, yayi aiki mara kyau, ba kai ba shi. Yanzu Bani Isra'ila da Allah yake ta kiransu a Qur'ani yana ce musu ya Ahlul kitabi, in ka je ka duba asalinsu ba jikoki ba ne na annabawa? Amma lokacin da suka saki abin da annabawan suke kai, Ƙur'ani da ya tashi sauka bai musu sauƙi ba, kace kace ya dinga musu. Da haka duk wani wanda yake da alaƙa da zai jingune ya ce yana da alaƙa da Shehu Usmanu, shi ɗansa ne ko jikansa ne, wallahi zaman ka kai ɗansa ne ko jikansa ne, aka je lahira ba irin aikin Shehu Usmanu kai ba, ba abin da Shehu Usmanu zai ma, kuma ba yadda za a yi Allah ya haɗa ka alaƙa da Shehu Usmanu. Da haka wannan abin da ake yi a kabarin Shehu Usmanu a yanzu, wallahi da Shehu Usmanu zai dawo duniya shine farkon wanda zai fara faɗa da abu. Shi yasa yake cewa an fi sharika, ni aqida ta barka ji, ina kore abokin tarayya anil ilahi, daga Allah. Falaysa li rabbun siwal mutafarridil wahabi, ba ni da Allah in ba Ubangiji wanda ya kadaitu ba, kuma wanda shi yake baiwa akan kowane abu. La qubbatun turja, babu wata ƙubba da muke ganin tana da wani tasirin da za a je a nemi wani abu a gurinta, wala wasanun, ko wani gunki, wala qabarun lahu min al asbab, ba mu yadda cewa akwai wani na kabari ba da yin an je an nemi abu a gurin shi yana iya yi. Allah ya cewa innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum, wanda za ku je ku kira su bayi ne misalin ku. Kuma wani gurin Allah ya ce in tad'uhum la yasma'u du'akum, in kun kira ba sa ji. Allah ya ce walau sami'u, a kaddara ma sanda zaka je kabarin Shehu Usmanu ka kira shi ya ji, buƙatar da ka je da ita, Allah ya ce mastajabu lakum, wala ba zai iya amsa maka ba, ba yadda za a yi amsawa. To shi yasa yake cewa kalla, haka nan wala hajarun wala shajarun, ba mu yadda cewa wani dutse ba ko wata bishiya ba, wala ainun, ko wani idan ruwa, wala nusubin min al-ansabi, ko wani abu da za a kafa cikin ababen da ake kafa. Yanzu fa ku duba ku gani irin yadda ake yanzu don ku gane aƙida ta yi rauni. Ana zaune yanzu ranar nan a Kaduna, wani mai sai da kafet ne yana alaƙa da wani masallaci, kawai wani ya ce ya hango hoton wani shehi ya bayyana ta wajen kafet ɗin shi. Da ya gane cewa so ake a zo a duro a kwashe mai kafet, sai ya rufe shagon. Da ga ya rufe shagon, sai aka ce ya koma kuma can.
Ya koma wani bangon. Haka wani mutum ya yi sabon aure, aka ce wai wani shehi ya bayyana a ɗakin shi. Billahi lazi aka je aka kwashe mai hadda kayan abinci. Kun san irin wannan abin da aka dinga yi, sai kawai a ce wani shehi ya bayyana har a jikin wata fitila a Abuja, aka dinga hawa kan fitilar wai ya bayyana. Me ya kawo wannan? Raunin aƙida da ta in ma ya bayyana to me zai ma? Eh, me zai ma? Ba abin da zai ma. Amma wai ana ya bayyana, ya bayyana. Yanzu a nan fa garin Yawuri, nan Yawuri, dan Allah in za a yi adalci a tarihin rayuwar Annabi, kowa ya san inda ya rayu daga Makka sai ina. A nan cikin dajin Yawuri fa, a cikin daji kawai wani cikin tsakiyar daji ya zo ya kewaye bishiya, kawai ya ce ya ga sahun mahaifi a gurin. Billahi lazi aka dinga zuwa a daidai lokacin ruwa ya yawa, shekara 2 da ta wuce ko 3 abin ya faru. Wasu suka cika kwale-kwale wai sun tafi ganin sawun ma'aiki a daji, kwale-kwale ya kife da su, wajen mutum 20 suka mutu. Ciyaman na local government ya zo ya magana, ya ce abin da ake ba ka gani dan izala ne wallahi, matsala kenan. Yanzu dan Allah ya za a yi hankali lafiyayye ya yadda wai an ga sawun Annabi a Yawuri? A nan Yawuri fa, kuma a cikin daji fa, a bakin wata bishiya. To wai wai wai, to irin wannan in ka faɗa ka ce ba daidai ba ne, to sai abu ya zo ya zama bala'i, ya zama musifa, ya zama rigima. To shi yasa yake cewa aidan walastu mu'alliqan litamimati, ba na ɗaura raya lata au halqatin aw wada'atin aw nabi. Tare da laya malamai sun yi saɓani. Yanzu ɗazun nan a karatun da muka yi, dan Allah yanzu akwai addu'ar da Annabi ya cewa in za ka yi tafiya daga shiga mota ka karanta, in ta fara tafiya ka karanta, ko babu? Akwai addu'a ta shiga gida da ta fita gida, ko babu? Baka yadda ba da abin da Annabi ya faɗa cewa in ka karanta Allah zai tsare ka? Kafin bayyana sunna da nan ƙasar kusan kowane zauren gida billahi sai ka samu dandazon layoyi da ƙaho, sai ka ce ƙauraye. Ba haka ake yi ba? Sai ya ce to wannan ƙahon da dandazon layoyin da ake ajiyewa a zaure wai su ne kafin gidan. Wani yaro kwanaki ya je a gidansa akwai irin wannan. Rana ɗaya ban san me ya faru ba, sai ya zo ya kwanto su, ya zo ya siyo fetur ya banka masu wuta ya ƙone. Yana da kaka ta tsitsine mai albarka, ta ce wannan tsinannen yaro tun da ya je ya shiga izala, ta ce a bari baban shi ya dawo sai ta faɗa mai. Shikenan baban ya dawo, ta faɗa mai, ta ce ga abin da wane yi. Sai ta ga baban ya kau da kai, ta ce a ya ina faɗa maka ta'addancin da yaron nan ya kana kau da kai. Baba ya ce abin da kike magana na tsarin iyaye da kakanni a gidan nan, ai suna gidan nan aka shigo aka ɗauke min TV yayi. Da me amfanin su? Kaga ba su da amfani. To kaga malamai sun yi saɓani idan laya ta Ƙur'ani ce, shin ya halatta a ɗaura ko bai halatta ba? Amma yanzu duk an yadda cewa abu asalinsa ko da ya halatta, in mafsadarsa ta zamanto ita ce tafi yawa, ana haramta shi don a tseratar da mutane daga imaninsu. Duk ɗalibin ilimi da ya karatu ya san mazhabar mu ta Malikiya, suna da abin da ake ce masa saddul zari'a. Idan abu yana iya ɗaukan halacci da haramci, fuskar haramci ya fi ƙarfi a ƙa'idar mazhaban Malikiya, haramta abin suke don su tseratar da mutane daga imaninsu. To yanzu ku duba irin abin da ake yi na harkar layuyan da ta koma yanzu. Kafiri ma yanzu sai kaga an ɗauki laya an bashi. Yanzu wannan Sunday Igboho, wannan kafirin, gashi yana kiristan shi, kwanaki da aka kama shi da bulletproof a jikin shi, ko da aka zo aka samu daga ciki akwai Ayatul Kursi da aka rubuce aka bashi yasa a matsayin da wasu abubuwa Kuma wallahi tallahi malaman tsubba ne suka bashi, ko musulmi ne suka bashi, ko wanda ake ganin musulmi ne. Ga abubuwa nan da yawa yanzu ana yi da irin wannan layin. Akwai mutumin da yanzu bai da lafiya, ya daina zuwa kasuwa. Da ka zo ka mai maganan kasuwa sai kun bata da shi. Ranan nan yana da makoci, sai ya hau saman rumfarsa don ya gyara a saman rumfar. Ko da ya hau saman rumfar sai ya ga kan kada da layoyi guda 100 an zo an aji, kowace laya an tsira allura a jikinta. Suwaye suke yin wannan? To lokacin da ya zamanto kafin ka ga laya ƙwaya ɗaya wacce za a ce maka ana amfani da ita ta hanyar da halatta, sai ka ga guda 100. Kaga dan a tseratar da mutane da imaninsu, to ya kamata gaba ɗaya a rufe wannan babin ne. To shi yasa yake cewa a liraja'i nafin aw li daf'i baliyatin, ba na yin wannan dan in janyo amfani ko in tunkuɗe wata cuta. Allahu yanfa'uni wa yadfa'u ma bi. Allah shi yake amfanar da ni kuma shi zai iya tunkuɗe man abin da ke tare da ni. Yanzu kwanan nan kowa ya ji abin da ya faru da Malam Ahmad Tijjani Yusuf Guruntum da shi da Dr. Mansur Isa Yelwa. Allah ya tsare su gaba ɗaya, mu ma Allah ya tsare mu. Lokacin da abin ya faru, dala akwai wata laya da suka riƙe, ko wani maganin bindiga, ko wani shashatau, ko wani badu? Waye ya tseratar da su? Allah ne ya tseratar da su. To lokacin da duk musulmi aka alakanta zuciyarsa da Allah, ya gane Allah ne kaɗai ke yi, ya gane cewa ba Allah ba ne ke yi, Allah ke sa abu ya yi yayi, shi zai ce abu ba zai yi ba, ba zai yi, wallahi ka zauna lafiya. Amma wallahi in ba a karantar da mutane aƙida ba, sun gane cewa Allah ne ke yi, wallahi tallahi akwai matsala. Yanzu muna cin abinci, ka ɗauka cewa abinci ne ke sa a ƙoshi? Abinci sababi ne kawai na ƙoshi. In Allah ya ga damar yi ma uquba sai ya ƙyale ka kai ta cin abinci kuma baka ƙoshi. Yanzu ni akwai wanda na sani, wallahi har yanzu malam bai kai ka jiki ba. In zai jiƙa garin rogo, a bokitin roba yake jiƙa. In ya kawo abinci zai ce ka ci, in ka ci a zai ce wallahi ko ka ci ko baka ci ba, ba zai ishe shi. Biredin zai karya da safe yakan iya siyo guda uku ya haɗa da ƙosai ya danna, kuma ya tashi ya ce maka maneji. Ya haka ya haka. Yanzu ido sababi ne na gani kawai, amma ba idan ba ne ke sa a gani. In Allah ya ga dama yana iya barin ka da ƙwayar idan sai ya ɗauke ganin. Nawa ne ka sani ga idan amma ba sa mai cewa a ganin ya ɗauke ganin. Kunne yanzu sababi ne nawa na ji, ba kunnen ba ne ke sa a ji. Akwai wanda ka sani suna da tsarin kunne irin naka, amma Allah ya ɗauke jin ya hana su ji. To wannan shine abin da ake so musulmi ya sani a aƙidarsa wajen al'amuran ka, ka dangana su zuwa ga Allah. Amfani ko cutarwa ka tabbatar da cewa shi kaɗai ne mai cewa abu ya yiwu, kuma shi kaɗai ne ke cewa abu ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Yanzu cikin tsarin da Allah ya yi, ɗan adam na farko da ya fara mutuwa a doron ƙasa da aka kashe, da ɗan adam ɗan uwansa, tare da takarimin da Allah ya ce wa laqad karramna bani adama, a ya rasa sanin yadda zai rufe shi. Da Allah na so ya nuna ƙudurarsa, ba mala'ika aka turo ba, ba kuma ba tsuntsu aka turo ya kura wa ɗan adam yadda zai rufe ɗan uwansa. Ba fa ba asallahu guraban yana nan ba, ya bahasu fil ardi li yuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Yanzu in kai kwalliya, duk yadda za ka gama kwalliyar, in ka gama, in bahaushe zai faɗi kwalliyarka sai ce wani akwai kwalliya kamar me dawisu. To kai kwalliyanka muktasab ne ko jibilli? Muktasab ne. Sai ka nemo kaya, ka sa malin malin, ka shafa mai, ka shafa turare. Amma dawisu ba jibilli ne. Lokaci ɗaya zai farar kalan ya juya, lokaci ɗaya zai farar kalan ya juya, saboda sun Allahi alladhi ne atqana kulla shay. Sana'a ce ta Allah, yadda ya ga dama haka yake yin ta. Shi yasa sai ya ce to walibtida wa kullu amrin muhdathin, da biɗa da duk wani al'amari da aka kirkiro fi dini yunkiruhu ulul albabi, ma'abuta hankali suna inkarin wannan abu.
Sai ya ce ardu bi anni la uqaribuhu wala, ina fatar ba zan kusance shi ba, wala ardahu dinan wa huwa ghairu sawabi, kun ba zan yadda da shi a matsayin addini ba, wannan ba daidai ba ne. Sai ya ce wa a'udhu min jahamiyatin anha atad, ina neman tsari akan jahamiyya wacce ta zo ta yi tsaurin kai, bi khilafi kulli mu'awwilin murtabi. Jahamiyya ɗazu a karatun da muka yi na faɗi usul na ɓata guda takwas cikin wannan al'ummar wanda jahamiyya suna daga ciki. Duk wani abu na sifar Allah da ka gani yanzu ana musu, a ce Allah yana da hannu a ƙur'ani, wani zai ce a ƙarya ne, ba hannu ake nufi ba, ƙudura ake nufi, iko ake nufi. Bilalazi jahamiya su suka shigo da wannan bala'i. A ce Allah yana da ido, wani ya ce a ƙarya ne, bai da ido, wani abu ake nufi. A ce Allah yana da kaza, ya ce a'a ƙarya ne, kaza ake nufi. Jahamiya su suka fara duk abin da Allah ya tabbatarwa da kansa na sifa. Yanzu yau wannan ƙadiyar da na ba da misali da ita na maganan Allah ba ta zama hadisi ne ba yanzu musu tsakanin al'ummar da ta yi da'awar musuluncin, amma ka koma wa musulmin farko ka gani ƙarnin da annabi ya ce ana karɓan addini, sahabbai da tabi'ai da tabi'ut tabi'ina. Dan Allah an samu al'ummar musulmi tana rigima na kirki a matsayin cewa Allah yana ina ne? Duka itiqadin su shine Allah yana ina? Yana sama. Ita ce aqidar su. Sai ya ce walistiwa'u, Allah ya nade ta, fa inna hasbi wato qudwatan, wannan ya ishe ni a matsayin abin koyi. Fiha maqalis sadatul anjabi, akwai maganganun manyan malamai, ash-Shafi'i wa Malik wa Abi Hanifata wa Ibn Hanbal taqil awwabi. Wa'annan ita ce aqidar su, al-Imam Maliku, al-Imam Shafi'i, Ahmad bin Hanbal. Sai ya ce wa bi asrina, amma a wannan zamanin namu, man ja'a mu'taqidan bihi, wanda ya zo ya kudirce aqida irin tasu, sahu alaihi, to mutane za su yi maka ihu, za su ce maka mujassiman wahabi, za su kira ka, za su ce maka mujassimi, wai kayi ma Allah jiki. Ka ce Allah ya faɗa a Qur'ani ya ce istawa alal arshi, ka zo ka fassara abin da ya faɗa, ka ce ya daidaita ala arshi daidaitan da ya dace da shi subhanahu wata'ala. Sun ce a'a, ba za a ce istawa ba, sai dai a ce ya rinja al'arshi. In ka ce Allah istawa, to ka mayar da Allah jiki, sai ce ka ma Allah jiki. Haka suke. To da wannan ne zaka ji wasu na ta mai Ibnu Taymiyya ƙarya, suna ce masa mujassimi. Dirran da Allah ya haɗa mu da manyan akabira mujrimiha, to za su sani. Yawa wa bi asrina ja al hadisu, dama hadisi ya zo bi gurbatil Islami, cewa musulunci baƙo ya fara kuma zai koma mai da haka faliyabki muhibbu li gurbatil ahbabi. Da haka dole annabi ya faɗa dama nan gaba ya ce almutamassiku bi sunnati inda ikhtilafil umma kal qabid ala al jamra, wanda zai kama sunna annabi ya riƙe da gaske lokacin da al'umma ta yi saɓani, wallahi daidai yake da wanda ya ɗauki garwashin wuta ya riƙe. Yanzu in baka gane tashbihin da annabi ba, in an fita ka nemi wata mai kosai ko mai gasa wani abu, ka nemi ɓangaren garwashi ka damƙe shi ka riƙe, kuma ka ce kana so za ka yi amfani da shi, abu biyu zai faru. Ka dai san za ka sha azaba ko? Yanzu ko dai ka daure ka riƙe, ko kuma ka yi ka sake shi, kuma ɗayan biyu sai ya faru. To ko ka sha bala'i na hujumi na mutane ta ko'ina ka riƙe sunnar a haka, ko kuma ba za ka yi haƙura da hujumin su ba, to sai dai ka saki sunnar in dai da gaske za ka yi ta. To me yasa annabi ya ce musulunci ya fara baƙo kuma zai koma baƙo kamar yadda ya fara? Ai mun yi bayani, mun ce manzon Allah a matsayinsa sallallahu alaihi wasallama da ya fara addini a Makka, kowa ya san Aminu ake ce mai, amma daga ran da ya miƙe ya ce Allah ne ya aiko shi, kuma ajandar shi ne abauta ma Allah shi kaɗai, to daga nan aka fara rigima. Kuma duk annabin Allah da ya aiko, wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, wa laqad arsalna ila Samud akhahum Salihan qala ya qawmi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. In ya ce abauta ma Allah kada a hada shi da kuwa, daga nan Sai ga jama'a guda biyu an dare, an hau rigima tsakanin wa'annan da suka ce sun yadda da wa'annan da suka ce ba su yadda ba, sai a hau rigima, sai rikici. To sai manzon Allah ya ce musulunci bako ya fara kuma zai koma bako kamar yadda ya fara. Sai ya ce to farin ciki ko aljanna ta tabbata ga baki. Da aka ce su waye bakin nan? Sai ya ce su ne wa'inda alladhina yuslihuna ma afsadan nasu, wanda za su gyara abin da mutane suka lalata. Yau kowa ya sani cewa banna bai da wahala. Yanzu taron nan a masallacin nan, an ce a baje masallacin nan, to in kowa ya je ɗauko diga da matokari, watakila kafin gari ya waye an baje masallacin nan. Amma an gama an ce to yanzu an gama bajewa, eh to yanzu ya za a gina wanda ya fi shi? To daga nan ne fa za ga wannan ya kalli wannan, to ta ina ma za a fara? To yanzu waye ma ya iya gini a nan gurin? To daga nan za a fara. Tsakaninku da Allah yanzu idan an rusa masallacin nan a dare ɗaya, kuma kuna ganin zai iya gina a dare ɗaya? To sai aka lalata aƙidar mutane. Shi yasa na faɗa na ce ba dan da aka zo aka karantar da mutane, aka yi irin wa'azin da aka yi na farko ba na sunna, billahi alladhi inda in an ce muku yanzu akwai annabi a garin Sakkwatan nan, wallahi ka kai musu. Menene dalilin da yasa Ahlus sunna suka yadda cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mutu? Kuma in ka ce faɗar haka ƙin annabi ne, to ka sa da sayyidina Abubakar, don hudubarsa ta farko da Iran da ya hau mumbarin annabi cewa ya man kana ya abudu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Nana Fatima, ai dai ka san baka kai ta san annabi ba, saboda ko ba komai babanta ne ko, ta tabbatar da cewa annabi ya mutu. Dala a ina kabarin annabi yake? A Madina. Tsakaninku da Allah, wanda yake da rai ake wa kabari ko wanda ya mutu? To kaga manzon Allah da ya mutu aka rufe shi a kabari. Allah Maɗaukakin sarki ya ma annabawa tsari na rayuwa ko sun mutu wanda ya saba da ragowar mutane, saboda suna da khususiya wacce ta sha bamban da tamu. Ittifaqin mutanen kirki daga sahabbai, tabi'ai da tabi'ut tabi'ina shine annabi ya koma zuwa ga Allah. Tama yanzu ku duba yadda ganin annabi ya arha. Wani fa gurin shi zaka je sai ya ce da ɗazu ka zo, wallahi da ka same shi da ma'aiki suna cin shinkafa da wake, yanzu ya sha kwana, saboda kawai yadda annabi ya arha. Idan kun zo kun fassara hadisin marra'ani fil manam fasayarani fil yaqaza, yanzu an wuce wannan. Yanzu akwai wuridai da za a baka a ce ka karanta, in ka karanta so 12 duk inda kake annabi ne zai zo ya same ka. Wannan har sai da ta kai aka buɗe ƙofar da tunda manyan sun ce sun ga annabi, wani ma ya ce a Faransa ya dinga ganin shi, duk hotel ɗin da ya zo zai shiga sai ya ci karo da annabi a Faransa. Har sai da ya zo yana tambayar mutanen Faransa, wai dama annabi a Faransa yake? Wanda kuma shi ya kira Faransan nan ya ce mata darul fasiki na kusala, garin fasikai. To a garin fasikai ne kuma duk hotel ɗin da ya zo zai shiga sai ya ga manzan Allah. Sai da ya zo yana tambayar mutanen Faransa, wai manzan Allah a Madina da a Faransa yake? Mutanen Makka da Madina fa inda ya rayu su ba sa ganin annabin a can a ci karo da shi. Sai wani ɗan nan ɗan Najeriya, ɗan Sokoto ko ɗan Birnin Kebbi ko ɗan ina ne, sai har sai da ta kai yanzu a social media kaga an ji ana fira da yarinya ta zo tana ba da labari, ma'aiki ya zo gurin ta jiya da daddare, annabi ya rungume ta, annabi ya kama mata kai, tun da take bata taba jin abu mai daɗi ba irin kaza kaza, abinda ba wanda zai yadda da shi ga babansa. Amma wallahi an zo ana wa annabi akan social media yanzu. Kuma wayannan manyan da suka fara cewa sun ga annabi, sun ga annabi, billahi ladi su suka buɗe wannan ƙofar, su suka buɗe wannan ƙofar. To ka yi magana ka ce wannan abun ba daidai ba ne, kuma abu ya zo zama bala'i, abu ya zo ya zama bala'i. Saboda haka yanzu akwai wuridai, ba sai kaya mafarkin kaga annabi ba za ka gan shi. Akwai abin da in ka karanta sau 12 duk inda kake annabi shi zai zo ya same ka. Wannan mawaƙin na Kano Fadar Begi, kafin ya bar duniya, duk wanda ya bibiyi karatuttuka na a baya Na sassaka muryar shi har sai da ya kai wannan waƙar ta Labbaika Rasulullahi da ya yi, ya ce wannan waƙar in kana sauraron ta duk inda yake shi da ya kunna ta ya fara ji zai ji zuwan annabi ya zo. Kuma ya ce ya tabbata, ya tabbata annabi ya tabbatar mai da cewa duk inda kake in kana sauraron waƙar kai ma annabi zai zo ya same ka. Wannan fa ba fa karatu ba ne, ba fa salati ba ne ba, a'a waƙa ce ta samu matsayin da sauraron ta ma in kana yi annabi zai zo ya same ka. Dan Allah waƙar da aka yi mai yin ta ba kai ba ne zaka je ka samu annabin inda kake, annabin ne zai zo ya same ka. Buɗe ƙofa ta girmama annabi ko wulaƙanta annabi. To wannan kuma maganar kai da wannan ba shi ba ne matsayinka ba, kuma kai ne maƙiyin annabin. To shi yasa ya ce wa bi asrina man ja'a mu'taqidan, sai ya ce to fallahu ya hamina, Allah ka tsare mu, wa yahfaza dinana, Allah ka tsare addinin mu min kulli sharrin, min kulli sharrin kulli mu'anidin sabbabi, daga dukkan wani kangararre mai zage-zage. Wa yu'ayyidu ad-din al-hanifa bi usbatin mutamassikina bi sunnatin wa kitabi, har zuwa ƙarshen abin da ya faɗa. Al-imam Shafi'i akwai kamar yadda al-imam Zahabi ya kawo a littafinsa wato Isbatu Sifatul Ulu, ya kawo wata magana wadda ya kawo ta da isnadi da komai har zuwa ga wato ya ce akhbarana Sheikhul Islam Abul Hasan Ali bin Ahmad, har zuwa ga wato al-Imam Shafi'i yake cewa ausahu ausa annahu ya ce hadhihi wasiyatu Muhammad bin Idris Shafi'i radiyallahu anhu, wannan ita ce wasiyar da al-Imam Shafi'i Allah ya yarda da shi, ya ce ausa annahu yashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Al-Imam Shafi'i yayi wasiya kafin ya bar duniya koma zuwa ga Allah a matsayin wannan ita ce aqidarsa da yake bauta ma Allah da ita. Yace na farko yana shaida cewa babu abun bautawa da gaskiya in ba Allah ba, sannan wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, sannan annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzan Allah ne. Wannan magana cewa Allah shi shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya, dole sai ka yadda fi af'alihi wa fi asma'ihi wa sifatihi, a cikin aikin da Allah ke. Yanzu waye isa ya kashe, waye isa ya raya, waye isa ya azarta, waye isa ya talauta? To da zaran ka riga ka gane wannan, sai kuma ka yadda Allah da ke yin wannan shi ya cancanta abota mai, ka a haɗa shi da kuwa. Bai yiwa ka gane shi zai iya kashewa, shi zai iya rayawa, shi zai iya talautawa ya azarta, sannan kuma ka je ka ɗauki haƙƙin wani ka bashi. Sannan cewa mutum ya shaida cewa annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, a ciki akwai abu guda biyu. Na farko cewa shi bawan Allah ne, to ka gane cewa duk yadda annabi yake da matsayi a wajen Allah, har yanzu alaƙarsa da Allah alaƙa ce ta alkhaliqu da makhluqu. Shi Allah shine qulillahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Kuma Allah bai da mata, bai da ɗa, bai da ƙani, bai da aboki. Ba wani wanda zaka ce wai yana da wata kamancece. In kullu man fis samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Duk wanda ke bawa in an je alkiyama zai zo gaban Allah ya tsaya yana matsayin bawa ne. So amma kuma ka yadda a cikin bayin Allah shine bawan da yafi kowane bawan Allah daraja. Daga sanda ka fahimci cewa duk kima da daraja da manzon Allah yake da shi a matsayinsa na bawan Allah, to bai cancanci a ɗauki haƙƙin Allah a bashi ba. Nan gurin dattijai masu shekaru sun sani, yaro mai shekara 20 20 da wani mai sani ba. Yaushe ne aka daina fama da mutane su daina rantsuwa da annabi? An yi lokacin da duk wanda zai rantsuwa zai ci ya rantse da manzon Allah. Kai ba wannan ba, hatta kabarin su Shehu Usman an yi lokacin da rantsuwa ke da shi. Mutum zai ce maka ya rantse da kabarin Shehu Usmanu a daidai lokacin da annabi ya ce la tahlifu bi aba'ikum, sai ya ce man kana halifan falyahlif billahi aw mi. In za ka yi rantsuwa to ka rantse da Allah ko ka ja bakinka ko kai shiru. An yin wannan. Alfazazi Da ya kawo maganan Isra'i da aka yi da annabi, da ya ce wa hal ba'da masarahu limaulahu gayatun, yanzu dan Allah bayan tafiyar dare da aka yi da manzon Allah, akwai wata kololuwar daraja da annabi yake nema a wajen Allah? Ai matsayi ya ƙare a ce ɗan adam yana rayuwa a duniya, a turo aminin sama a ce kai ne aminin ƙasa, aminin sama ya ɗauki aminin ƙasa ya je Allah yana neman shi. Ai matsayi ya riga ya ƙare. Sai ya ce to da kaji an ce an turo aminin ƙasa sama ya ɗauki aminin ƙasa ya tafi da shi wajen Allah, kowa ya yadda fa cewa wai annabi an tafi da shi wajen wa? Da za a tafi da shi wajen Allah, ina aka tafi da shi? Sai kuma mutum ya zo yana ta rigima bai da Allah yana ya ce maka yana ko ina. To in yana ko inan tun farko ai bai buƙatar ma sai an tafi da shi saman ai. Sai ya ce to kar ka ga haka. Sai risar ya ce maka huwal abdu haqqan qarrabatu inayatun, har yanzu manzon Allah bawa ne na Allah, kulawa ce ta Allah ya sa annabi ya samu wannan matsayin. To alaƙar Allah da annabi alaƙa ce ta bawa da Allah. Shi yasa Allah da ya tashi cikin hikimarsa sai da zai aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya sa mahaifin annabi Abdullahi tun yana da shekaru da ba su da yawa da ya auren wuri kafin ya zo duniya, sai Allah ya ɗauke mahaifin. Kuma babansa bai taɓa auren kowa ba sai babarsa, babarsa ba ta taɓa auren kowa ba sai babansa, kuma auren saurayi da budurwa. Ya zo duniya da shekara 6, Allah ya hana mamar annabi ta auri wani mutum, ballantana ta je ta sake haifar wani a wani gidan. Da shekara 6 Allah ya ɗauke ta. Shi yasa duk duniya babu wani mutum a doron duniya da ya isa ya ɗaga maka hannu ya ce maka shi wan annabi ne ko ƙanin annabi uwa ɗaya uba ɗaya. Akwai shi? Babu. Saboda inda an ce akwai wan annabi uwa ɗaya uba ɗaya ko ƙanin annabi, billahi lazi bayan annabi ya bar duniya ana iya samun wasu su tayar da rigima, sai to annabtar bata ƙare ba, ya kamata ta ɗora daga nan. Wallahi mutane za su iya. Shi yasa za mu ga cewa 'ya'yansa guda uku maza da huɗu mata, wacce ta yi tsawon rai ta riga ya riga ta barin duniya ita ce kaɗai na Fatima. Duk ragowan sun koma zuwa ga Allah, sun riga shi kafin ya bar gidan duniya, har da mazan. Haka inda Allah ya bar ɗansa ya dawwama a duniya wanda ya haifa da cikinsa, to da bayan bashi wallahi sai an samu wasu fitinannin sun ce to tunda ɗan annabi ne, to billahi lazi annabta daga nan za ta ci gaba. To Allah sai ya hana wannan. To yadda kaga ya rufe waccan ƙofar, to sai aka samu kanin manzon Allah shine Sayyidina Ali. To sai wasu ke so su mayar da addinin dole su ya zama na kanin wa, kuma ba haka addini yake ba. Duk malami na Allah in ya karantar, in ba yanzu da wasu ka zo suka mayar da addini ake so ya zama haka ba, wa kake ƙoƙarin in ka tafi ya tsaya farko, ɗanka ko ɗalibinka? Yau ku duba ku ga hikima ta Allah da manzon Allah ya yi aure-aure, da ya tashi sai ya zamanto duk matan da ya aura, Nana Aisha ce kaɗai ya aura budurwa. Duka matan da ya aura sai ya zamanto zaurawa ne. Menene hikiman Allah wajen hana auren annabi ‘yan mata a lokacin da Allah ya bashi daman ya auri mata wanda ba adadi, amma kuma sai ya masa tsarin da ya hana shi auren ‘yan mata, sai zamanto zaurawa ya dinga aura, sai mace ƙwaya ɗaya ta kaɗai ya aura budurwa. Da Allah ya bar annabi a wancan lokacin ya ta auren ‘yan mata, kun ga wannan zamanin na intanet da ake isarin shubha, to da yanzu kuma wannan ita ce hujja ta zagin annabi. Za ce gashi nan saboda lalurarsa ta mata ce a kalli matan da ya aura kuma duk 'yan mata ƙanana. Amma da Allah ya hana shi sai ya auri zaurawa, sai nuna cewa maslaha ce take sa annabi auren, ba mujarradin sha'awa ta ɗa namiji ba, sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya. To shi yasa da ya tashi barin duniya, inda a ce ya tashi da ya bar duniya ɗan uwansa izo ya ɗora a kai, yanzu wayannan bai isa dalilin da wasu za su zage shi ba.
Waye bari? Sai ya kawo sai na Abakar, ɗalibinsa na farko, sannan sai ɗalibinsa na biwa Umar, sannan sai wa ka zo abin a zo. To wasu yadda suke tunanin a yi da hakan aka yi, to da makiya addinin Musulunci ita ce kuma hujjar da za su riƙe su zagi annabin da ita. Ita ce hujjar da za su riƙe zagi annabin da ita. Da haka yana da kyau musulmi su gane manzon Allah yana da girma da daraja da matsayi a gurin Allah, amma duk girman da annabi yake da shi a gurin Allah, to alaƙarsa da Allah alaƙa ce ta shi bawan Allah ne. Allah kuma yana nan a matsayinsa nawa? Dukkan haƙƙin da yake na Allah ne, manzon Allah bai cancanta a ɗauka a bashi ba. Shi yasa yana zaune wani mutum ya ce insha Allah wa shi'ita, in Allah ya so, in ka so. Annabi ya ce aja'altani lillahi niddan, yanzu so kake ka ɗauke ni ka sani ka in zama kishiya ga Allah? Ya ce masa insha Allah wahdahu, in Allah ya so shi shi kaɗai ya ga dama. Sannan kalman wa rasuluhu, manzansa, ita take nuna cewa annabi ya cancanci kowace irin girmamawa, domin kowane ɗan saƙo girmansa yana da alaƙa da wanda ya aiko shi ne. Yau idan aka ce an yi aike jihar Sokoto, federal government ita ce ta yi aike, sannan ga wani ɗan saƙo da gwamnatin Amerika ta turo shi, tsakaninku da Allah, da wanda Amerika ta turo da wanda federal government a nan ta turo, wanne ne ya fi muhimmanci a wajen gwamnatin Sokoto? Saboda girman masu saƙonnin ya bambanta ko? To in aka ce ɗan saƙo kuma daga wajen Allah yake, in ka kalli girman Allah, to magana ta riga ta ƙare. Shi yasa Allah da ya tashi a Ƙur'ani kai tsaye sai ya buga stamp kawai, sai ya ce Muhammadun Rasulullah. Annabi Muhammad ɗan saƙo ne daga gurin Allah, ko ka karɓa ko baka karɓa ba, ko ka yadda ko baka yadda ba, ko ka amince ko baka amince ba, ko ka gamsu ko baka gamsu ba, ko ka bi ko baka bi ba, baka isa ka sa Allah ya canza ba. Haka saƙon yake. To dole ya ce wannan ita ce aƙidarsa. Sannan ya ce wa annahu yu'minu billahi, ya yi imani da Allah, wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Imani da Allah farko, wannan ita ce mu ma aƙidar mu, shaidawa da kalmar shahada, sannan da manzancin manzan Allah, sannan mun yi imani da Allah, sannan da wato mala'iku da littattafai da rana ta ƙarshe, la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Al-imam Shafi wannan ita ce aqidarsa, mu ma ita ce aqidar mu. Sannan ya ce wa inna salati wa nuski wa mahayayi wa mamatiya lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirtu. Sannan sallata da ibadata ta yanke yanke, ya ce duka ina yin su ga Allah ne wanda ba shi da abokin tarayya. Wannan ita ce aqidar mu. Sannan ya ce wa anna Allah yab'athu man fil qubur, kuma na tabbatar da cewa duk wanda ke cikin kabari Allah zai tayar da shi. Mu ma wannan ita ce aqidar mu. Wa annal jannata haqqun, ya ce na yadda aljanna gaskiya ce, mu ma wannan ita ce aqidar mu. Wa annan nara haqqun, kuma wuta gaskiya ce. Wannan ita ce aqidan al-Imam Shafi, ita ce aqidar wa'annan malaman, mu ma ita ce aqidar mu. Sannan wa anna azabal qabri, azabar kabari gaskiya ce, mun yadda. Yaushe ne aka fara inkarin azabar kabari? Sai daga baya da Mu'tazila suka zo aka fara Musa cewa ai ba zai yi ba, ya za a ce wai mutum wai a mai azaba a kabari? Kaga wata shubha ta banza ta ba gaira ba dalili. Saboda haka in lokaci yayi, awa ɗaya yayi ko? So wannan shine. Da haka kamar yadda na faɗa a gurin karatu yanzu da yamma, wallahi tallahi akwai buƙatar dole a dawo su masu karantawa su karantar da mutane bil hikimati wal mau'izatil hasana. Yanzu yau akwai darasin da na fara na yanke shi, waye Muhammad bin Abdul Wahhab? Kuma na ce ba a gurin mu Allah ya hutar da mu ta yadda ba mu yadda cewa akwai wani mutum da bai kuskure ba in dai ba Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Malam yayi wata magana a nan ta tashi kura, na ga yan bid'a suna ta yanko ta. Shi yasa dole ne yanzu, kamar yadda na yi ishara ɗazu, duk wani malami da zai dinga magana ana ɗauka yanzu a social media, to ya gane sanda yake magana ba da na gabansa kawai yake magana ba, da duniya yake magana.
Maganar da malam ya faɗa, ya ce annabi yana yin kuskure, to wannan maganar ta tada ƙura yanzu a duniyar social media. Ina ganin shi bai san shafuffukan da yanzu maganarsa ta je ba da inda ake kunna ta ake istidlali da ita yanzu. So ina ganin cikin abin da wani ɗan shi'a ya mun ilzami da shi kwanan nan, ina ganin kai baka sani ba. So wannan matsalar, insha Allah wanda suke bibiyar mu su jira, ba matsala ba ne, zan tattauna ta a ilmance insha Allah. Malam, kar ka damu, za mu tattauna matsalar a ilmance, a biyo mu in Allah ya yarda, ba matsala ba ne. So ko maganan da ka faɗa ba kuskure ba ne, daidai ne, kawai alfaz ɗin ne. Wani lokaci kun san akwai kalmomin da in kana na farko dai mutanen nan yankin kamar su malam sun yi magana, to wanda ba a Najeriya yake ba bai gane dama su mutanen wai na Shehu dan gaskiya aka yi ku ce da barayi a mota, ya yi irin naɗin nan da ake rawani, suka kalle shi suka ce masa ɗan Sakkwata sarkin gaskiya, shi kuma ya kalle su ya ce haka nan na ɓarawo. Allah ya sa mu dace. A magana ta ƙarshe, saboda lokaci yayi, zan ɗauki bai wuce minti 1 zuwa minti 5 in cike da ita halin da ƙasarmu take ciki yanzu. Na san su malam suna ƙoƙari, ga malam ma a zaune, suna ƙoƙari wajen taɓa wannan. A na yi bayanai a wasu gurare da yawa. Halin da ƙasarmu take ciki yanzu yana buƙatar komawa zuwa ga Allah, yana buƙatar yin addu'o'i. Kamar yadda na sha faɗa, na ce nan da wata 6 ko kai zaɓe ko Allah ya sa ka da kai, ita dai INEC da ta sa za ta yi ba za a fasa ba sai an yi. Kuma wallahi dole sai an rantsar da wani a matsayin shugaban ƙasa, ko a rantsar da Kwankwaso, ko a rantsar da Atiku, ko a rantsar da Tinubu, ko a rantsar da Peter Obi, ko Mejo Almustapha, ko sai dai an rantsar da wani. Ko malam ya ce to ko shi to ai malam bai fito kowace jam'iyya ba, sai dai ba mu sani ba ko zero party zai fito nan da kafin zaɓe. Kun lura? So dole za a yi wannan. Yanzu ɗazun nan nake gani wanda suke mana rashin mutunci. Jiya muna tare da 'yan uwa, ina ganin muna tare da kai. Akwai wani mawaƙi daga cikin mawaƙa da aka bugu har aka ce za a turo min abin nan ɗin ba, cewa akwai wanda ya ɗauke wannan daga cajin ne. Ina ganin ba komai, ai mun kusa ƙarasa, ai ana ji a haka ai. Jiya muna tare da su malam, wani ya bugo yake ba da labari cewa abin da aka bashi na kuɗi ya kai biliyan 5. Mawaƙi, malam, muna tare.
Mawaƙi guda an bashi 5 biliyan naira.
A'a, wannan kuma na maka bayani insha Allah. Amma ce za a turo min bota ɗin yadda aka yi, saboda nan gaba ko da wani ya motsa mu balle mai wuya. So yanzu abin da zai baku mamaki, ku duba ku gani, yanzu mawaƙa ne fa suka haɗa kansu. Wai yanzu da mawaƙa da 'yan fim har sun kai suna da tasiri a ƙasan nan, sun zo sun ce a ba wane da wane zaɓe a jam'iyya kaza. Gwamnan ya ce musu babu guri, ya cika. Sannan lalace wasu bata kai su ba wane da wane da wane takara ba a jam'iyyarsu. Mawaƙin ya zuciya ya ce ya fita daga jam'iyyar. Yanzu ana nan ana lallashin shi. Gwamnan jihar shine ke buƙatar ya zauna da mawaƙin, mawaƙin bai buƙatar zama da shi. A haka ne wani ɗan iska zai zo yana cewa dan me za mu dinga sa baki a harkar siyasa a Najeriya? Mawaƙa suna da tasirin da za su ce a ba na takara, in ba a ba su ba sun fita. Kuma amma wai kai kana malamin addini, wai ba ka da iko kai magana. Ko jiya wani ya turo min magana, ina Zamfaran nan, goge namban wayan shi ta yi. Akwai yan uwa da nake tare da su, sun kira shi sun mai magana. Ni turo min kawai magana ya fa bayan sallama da waye da waye, malam, in zaka fito siyasa ne ya kamata ka fito, saboda maganganu kaza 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 da makamantansu, maganganu na rashin mutunci. So a maganar da muke yi, A duk da kwanan nan Malam Isa ya ƙoƙari, Allah ya saka masa da alheri, ina nufin Minista Malam Isa Ali Pantami. Maganan kuɗin kati da aka yi ta ƙoƙarin ƙarawa daga ₦8 da zai koma ₦40. Ƙwarai, ina ganin 'yan Najeriya suna zaune da yawa su sani ba. Ina ganin da ka ji an ƙara wo ka sa ₦100 kana jiran ta ma kamar minti kaza, ka ga kayan minti 2 an kwashe kuɗin, tana ganin ka fara binciken to me ya faru. Da daga ₦8 zai koma ₦40. Amma ya yi tsayuwa tsayin mai daka yanzu wannan ƙarin yanzu dai an ce an janye shi, to ba mu san mai gaba za ta yi ba yanzu. Kaga ya yi ƙoƙari. So wannan in abu ya faru suke yin suka, to in an yi daidai kuma ya kamata duk tsoron Allah zunga faɗa. Ko ba gaskiya ba? To wannan kenan. Saboda haka a ƙarƙashin wannan mun faɗa, mun yi isharori, mu dai a tamu fahimtar a yanzu muna ganin ɗan abin da ya rage wa arewacin Najeriya yanzu, wallahi duk wanda zai zo daga yankinmu na arewa ya karɓi shugabanci yanzu, in ka san halin da Najeriya take ciki, tausaya mai za ka yi. Yanzu a watannin nan da ya rage za a sauka. Yanzu abin da ake magana, gwamnatin tarayya ta sake sa hannu za a ciyo bashi na tiriliyan 10 sha wani abu. Eh? 11 da rabi ko? Tiriliyan 11.5. Duk wanda zai zo a matsayinsa na shugaban ƙasa yanzu sai ya yi shekara 5 ana haƙo albarkatun man fetur na ƙasar nan a matsayin bashi. Tenuwarsa ta farko sai ta ƙare, za a dinga haƙan mai ne a matsayin mai bashi. Haka za a yi. To abin da na faɗa shekaran jiya a Zamfara, na faɗa na ce in an kalla yadda ƙasar nan take da yadda abubuwa suke tafiya, abubuwa suna da ban tsoro. Mai alfarma Sarkin Musulmi ya wata magana, ina ganin bayan zaɓen 2015 ɗin, amma ba kowa ya san maganar da ya ba, cewa yana jin tsoro ababen da za su faru shekara ta 2023 a ƙasar nan, yadda idan 'yan siyasa ya rufe ta kowane hali suna buƙatar mulki. Abin yana da ban tsoro. So yanzu mu yanzu al'ummanmu muke kallo da yankinmu, kuma kowa ya san yankunan da Sakkwato, wasu daga cikin yankuna halin da take ciki. Kun sani kan maganar tsaro. Zamfara kun sani, Katsina kun sani, jihar Kebbi, Naija, jihar mu ta Kaduna, duk kun san matsalolin da ake fama da su. So shin yanzu a yayin da muke cikin wannan yanayin, dan Allah, 'yan cikinmu ne ake tsammanin za su magance matsalar ko 'yan wajen cikinmu? To a cikin namu ma yanzu, na farko dai siyasar Najeriya kowa ya yadda ba a yin ta sai da kuɗi. A jiya da muka yi lissafi, akwai ɗan siyasan da ya faɗa mu, banda kuɗin da za a ba ejen na kowace jam'iyya, a ƙa'ida kowace akwati ya ce ko a ba mutane kuɗin ko kar a ba su, ana ajiye mata naira miliyan 1. Yanzu muna da polling unit sama da 170,000 yanzu a Najeriya. Ka ɗauko ka buga mana ka gani, naira miliyan 1 ɗaya so 170,000 nawa zai baka? Eh? Kaga ko nan biliyan 100 da wa. To sai mu duba mu gani yanzu a cikin yankinmu wanda suka fito suke so su shugabancin ƙasa, in sai da kuɗi za a yi siyasan nan, dan Allah wane ne yake da kuɗin da zai iya tunkara wannan abin ya ci zaɓe? Wanda haka ya rage wa mutane. Dole mutane in lokaci ya yi su fito su yi zaɓe, kar su kama hannun su ba ruwansu. Dan in aka je aka jibgo wani abu kana ƙasar, wallahi abin ya shafe ka. Allah madaukakin sarki ya samu dace. To wannan dai Isa duka tana ta iyo, ba zan tsaya nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sun ma da ɗaukewa gaba ɗaya ko?
Ai ba daga nan ba ne, daga wani guri ne.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaramakallah, Allah ya saka da alkhairi. Mun dai ɗibi karatu mai yawa cikin abubuwan da malam ya karantar da mu, kuma ga kayan sauti kun ga yadda Allah ya jarrabe mu. Kuma ya kamata malam ya ce wani abu kafin mu
A lalle ya waje bari.
Eh, akaramakallah, ka ce wani abu. Eh, ka ce wani abu akaramakallah ko.
Zai bayanin takarar shi.
Akwai na wasu malamai.
Saki ɗai.
Waɗannan ya kamata.
To, to, to. Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To muna godiya ga Allah da yake an fara lafiya kuma an ƙare lafiya. Allah mun gode maka. Sannan godiya ga babban shehi Sheikh Asadus Sunnah, irin ƙoƙarin da ya yi daga Kaduna ya taso ya kawo mana ziyara waɗannan wuraren masu albarka, Allah ya saka mishi da alkhairi. Dama cibiyar UA Technical tsohuwar cibiya ce ta addini. Duk wasu cibiyoyi da kuke ji to bayan UA Technical an kai su. Tana daga cikin cibiyoyi da ɗaɗɗu inda an daɗe ana watsa addini gare ta, kuma musamman abin da ya shafi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka muna roƙon Allah wannan cibiya Allah ya ƙara mata albarka. A jagororin wannan cibiya, tun da bakin wanda na gina wannan masallacin da waɗanda ke kula da shi da jagorori da masu karantarwa, duk Allah ya saka musu da alkhairi. Irin yau Malam Abubakar Malami ke yin darasi na littafin Ɗariƙus Salihina ko? Amma da yake muna da babban malami yau an bar mishi, kuma alhamdulillah ai mun samu fa'ida. Karatun malam duka in an ka ce a dunkule shi, me kun ka fahimta gare shi? Yana magana ne game da aƙida. Mutane sun yi saku-saku ga abin da ya shafi aƙida, kuma aƙidan nan ita ce asali, ita ce addinin gaba ɗaya. Don hakan ga ya zan tambihi ga malamai masu karantarwa wannan cibiya ta UA Technical, to a sa littafai na aƙida. Nasihohin da za ake yi don Allah a gama ba janibi na aƙida muhimmanci. Huɗubobi da yake nan ba a sallar Juma'a ko? To wuraren dai da ake huɗubobi, to wannan ya zan jawo hankali. Wato kamar sai mu ce an yi tuya an manta da albasa. Domin barin aƙida baya ga musulmi, to kamar tuya ne a manta da albasa. Kaga duk abin da an ka tuya ba a sa albasa ba, kuma abin ba zai armashi ba. To sanda duk an ka ce za a yi addini amma ba tare da aƙida ba, to wannan ba addinin ƙwarai za a yi ba. Don haka mu tashi tsaye ga karatun aƙida ya ku musulmi. Sannan mu gama da addu'a Allah ya gyara mana aƙidodinmu, kuma ya tabbatar da mu akan aƙida ta littafin Allah da sunnar Annabi kamar yadda magabatanmu na ƙwarai sun ka karantar. Wannan karatu da mun ka saurara, Allah ya sa mishi albarka. Inda yake na ji mallam ya liso 'yan takara bai sa da ni ba. 'Yan takarar shugaban ƙasa. Mallam ba ga posta ta ba halal. To ka gani, don haka 'yan ana cewa kila wane, kila wane, to a sawo kila har da Bello Yabo. Wake basuwa? Allah ya ce baya bani. Don haka addu'ar mu dai, Allah ka zaɓan muna wanda zaɓe ne zai zama alkhairi gare mu daga addinin mu. Kun dai ga yadda ƙasa ta koma. An ce za a gyara, amma gyaran ya zama gyaran ijiya da icce. Maganar gaskiya, wannan gyara ya zama ijiya da icce. Domin lokacin da an ka ci zaɓe, kowa ya ga irin faɗi tashin da mutane sun kai na nuna murnar su. An ci zaɓe, wasu sun mutu wurin murna, wasu sun kare wurin murna, babu dai abin da ba a yi ba, duk dai abin da ake nuna jin daɗi dai mutane sun yi. Amma ya murna ta koma musu? Ta koma ciki. Na sha faɗi, ni ce lokacin da wannan gwamnati ta hau 2015, buhun shinkafa wanda mu muke saye ta Hausa, ba Dangote ba, Dangote sai manya. Ta Hausa dai wannan mai duwatsun nan, wanda in ka kabari duci sai haurinka ya gyangyaɗa. To ko da wannan gwamnati ta hau, akwai buhunta toliya Mai kwano 40 abin da yake 17,000, 17,500. Shekaran jiya na aika a sawo min, 60,000 yanzu yake. 60,000. Akwai lokacin da shi shugaban wannan gwamnati ya jagoranci zanga-zanga, an ka yi zanga-zanga a Abuja da wasu garuruwa akan faɗuwar kadarin naira, kuɗin Najeriya kadarinsu ya zube. To ko da ya hau 2015, abin da dala Amerika take daidai da naira 200 da nawa ne? 200 da wani abu. Ko da ya hau 2015, dala Amerika tana daidai da naira 200 da wani abu, amma yanzu dala daidai da naira nawa take? Wajen naira 700. Kuma ya an ka yi magana an yi laifi. Ba magana ya kamata, inda zanga-zanga ta halatta da mu zanga-zanga za mu fitowa mu yi, don ita ya yi shi. Amma tun da bata halatta ba, kaga ba za mu yi zanga-zanga ba, kuma ba za mu ce a yi ba. Amma dai a ce kuma daidai da magana ta gagara, a wannan bai yiwuwa, sai dai in ka sa kwaɗo ka ruhe mana baki. Ba zai yiwu a ce ko magana kuma ba mu yi ba. Wanda kuma duk abin da wani zai ce wannan nashi, mi ruwanmu da abin da za ka ce, mi abba a ce muna ba. Don haka wannan ɗumin banza na hana mu faɗin gaskiya. Ai maganar banza ba ta hana faɗin gaskiya. Ina fatar kun fahimta. Don haka wannan gyara ya zan gyaran ijiya da icce. Don haka ya zan wajibi mu yi ma kanmu ƙiyamun laili. In lokacin zaɓe ya yi, kamar yadda Mallam ya ce, ko mu yi zaɓe ko kan mu yi zaɓe dai sai an zaɓi wani, sai an rantsar da wani. To ashe da mu ci amanar kanmu mu ce mu ba za mu yi zaɓe ba, dole mu fito a yi zaɓen nan da mu, amma mu ji tsoron Allah. Duk wanda za ka zaɓe, ka tabbatar da har gaban Ubangiji in an tambaye kana dalilin da za ka ba su, dalilin da ya sa ka zaɓe shi. Ba wai za ka zaɓe shi saboda alaƙar ka da shi, ko in ya ci za ka ɗan zo kusa, ko za ka ɗan samu wata fa'ida ba. Wannan ba shi ake la'akari da shi ba. Wane ne muke tsammani in ya hau, tunda duk tsammani ne, babu tabbas. Tunda zukatan bayi ba ga hannunmu suke ba, ga hannun Allah suke. Mutum yana iya zama mutumin kirki, amma ya hau mulki ya rikice ya canza. Mutum yana iya zama ga zahiri ba mutumin kirki ba, ya hau mulki Allah ya canza zuciya ta ya koma mutumin kirki, ta sha faruwa. Yana cikin shi'umcin mulki. Ina fatar kun fahimta. To ka tsaya ka yi kanka ƙiyamun laili cikin 'yan takara da Alhaji wani da Alhaji wani da Alhaji wani masu takara. Kamar yadda wani malami ya ce, yawan cikin 'yan takarar nan muna da sallatau. Ma'ana muna da masu sallah, wayanda duk musulmi ne, ko? To sai ka tsaya duk da yadda musulmi yake da yafi kafiri. Don haka shi kafiri ko magana ta ba mu yi. To cikin musulmin da na fito takara, tsakani da Allah wa mun ka fi tsammanin zai yi abin ƙwarai? To wanda duk ka kyautata ma zato tsakaninka da Allah, sai ka zo ka jefa mai ƙuri'a. Sai mu haɗa da addu'a, ya Allah, mu dai ga iya namu, saura mun bar maka. Allah ka zaɓan muna wanda zaɓinsa zai zama alkhairi gare mu daga addini wa daga al'umma. Wannan shi a bisa gare mu. Amma cewa tunda mun yi ta zaɓe abu na ba mu ruwa ba za mu koma ba, wannan kuskure ne. Ina fatar kun fahimta. Sannan kuma zan yi zaɓe tunda an bani kuɗi ko an yi kaza ko an ɗauke ni kwangila ko a yi, wannan duk maganar banza ce. Ina fatar kun fahimta. In za ka zaɓe, ka san dalilin da yasa ka zaɓi mutum, kuma sai ka ba da shaida gaban Allah mi dalilin da yasa ka zaɓi wani. Don haka wanda duk za ka zaɓe, ka san kana da dalili wanda za ka basuwa. Allah ka zaɓan mana wanda zaɓensa zai zama alkhairi gare mu. Allah ka zaɓan mana shugabanni na gari, masu tsoronka, masu tausayin bayanka, waɗanda za su taimaka mana, su taimaka ma addinin mu, su taimaka ma al'umma mu. Wannan ƙwan gaba ƙwan bayan da Najeriya take ciki, Allah ba mai fishe mu da ciki illa kai. Allah mun kawo ƙoƙon baran mu, abin nan bai gagare ka ba, gyara Najeriya bai gagare ka ba, Allah gyara mana wannan ƙasar. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mutane UA Technical, mu gode ma Allah da wannan ni'ima da ya mana a wannan satin wanda ba mu ma zatonta, ba ta ma cikin ajandar mu tunanin wanga karatu zai kasancewa a wannan rana a daidai lokaci a irin wannan halin da muke. Amma lokaci guda sai ga Allah tabaraka wa ta'ala ya haɗa fuskokin malaman mu, ga nan ga dokta nan zaune, ya daɗe ba a gane shi ba, in ya to bakin wurin can ya kalaɓewa ta yi. Akwai waɗanda ka tuwa da dama suna ɓoɓɓoye wasu. To yau ga su cikin masallacin mu kuma sun sanya mana albarka a cikin karatun mu. Abinda muka roƙo malam inda ya tinkara, Allah ka sanya masa albarka ya kai shi lafiya. Kusan jihohi na gabas gaba ɗaya, jiha biyu malam Abba zo cikin watan ga.
Daga Maiduguri sai jihar Taraba, amma duk jihar da annan gaba ɗaya sai da mallam ya zagaye ta. Ko yanzu gashi nan kuma ya kakkaɓe ke, kuma kun ji karatun da an kai lema a wannan masallacin da wanda aka yi Amurka suna a ɗazu. Kuma haka za a yi insha Allah ta'ala a gobe birnin Kebbi, haka za a yi ne insha Allah ta'ala banda gobe a Yawuri, haka za a yi ne a cikin Nijar. Haka dai abubuwan za su kasancewa kafin mallam ya koma gida. An riga an hito na insha Allah ta'ala. Dama kun san sunan malam Asadus Sunna. Haka ga wannan zakin aikin kenan yaɗa sunnar manzon Allah. Allah kai ma mallan jagora, Allah ka isar da shi gida lafiya, Allah ya karɓi aikin da ya gabata, mu ko Allah ya ba mu ikon aiki. Addu'o'in da aka yi ga Najeriya, ya Allah ka zaɓa mata shugabanni na gari, ya Allah ka daidaita mu kuma talakawa ka ba mu ikon biyayya da da'a da biyar dokokinka. Allah muna godiya gare ka, mun gode maka Allah, ka san ni'imar da kai mana ta wannan haɗuwa a wannan masallacin, ba don girman mu ba, ba don matsayin da muke da shi ba, don ilimi ba, kai ka ga dama kai ka ba mu ga ni'ima. Allah mun gode, Allah mun gode. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Kuma malam zai jagoranci sallah saboda suna kasaru insha Allah ta'ala. In aka tada da sallah aka yi kasaru, kowa ya cika ma ayyukan shi sallarsa.
Shehi, Allah ya saka.